Misbah, Episode 67, Episode na 67. To, maimakon ya nuna fushi da damuwa irin waɗannan kalaman da ta yi masa, sai kawai ya ga ta ƙara burge shi, ya ji yana da ra'ayi sosai a kanta. Kallonta ya yi sosai, ya ƙura mata ido, yana mamakin yadda take ɗaukar zafi haka. Nan ya kada baki ya ce, "Shi kenan, tun da haka kika faɗa, ni zan wuce, zan kuma turo a rushe ƙauyen naku, idan ya so ke ma sai ki yi amfani da fawa ɗinki yadda za ki ji daɗin maka na a kotu ko? Idan kun ga dama to ku fara tattara kayanku a yau, domin gobe da sanyin safiya ƙauyenku zai zama jeji." Yana gama faɗin haka ya ɗaga kai ya kalli jama'ar da ke gurin don ya ga yadda yanayinsu yake. Bai gama tunanin haka ba, wani daga cikin jama'a cikin zafin zuciya ya ce, "A, ba mu amince da haka ba, dole fa ki masa abin da yake so, idan dai har da gaske kike na cewa za ki taimaka mana iya ƙarfinki. Yau ga ranar da za ki taimaka mana ta zo, matuƙar ba yaudaran mu za ki ba, ina ganin kawai ki amince ba don komai ba sai don mu zauna cikin kwanciyar hankali, mu huta da fargabar da kullum muke kwana muke tashi a cikinta. Amma idan baki mana haka ba, to ki nuna dama cewa can ba taimaka mana zaki ba, kin yi ne kawai domin ki hana mu zaman lafiya. Idan kina so mu yadda da abin da kika faɗa mana, to kawai ki karɓi abin da ya zo miki da shi." Yana gama faɗin haka nan kuwa guri ya kaure da surutu da hayaniya, kowa na cewa, "Jauro, muna bayanka, lalle abin da ka faɗa haka ne." Nan dai gurin ya yamutse, kowa da irin abin da yake faɗa. Wani irin kallo ya yi wa Bahijja, sannan ya saki murmushin mugunta, domin alamu sun nuna tun anan zai yi nasara. Wani irin kallon tsana da haushi ta yi masa, bata ce da shi ƙala ba, nan cikin dakakkiyar murya ya dakatar da su. Kowa ya tsit. Na ya miƙe ya ce, "Zan ɗan yi nesa kaɗan da ku, don na ba ku dama ta ƙarshe kafin gobe, domin komai na iya faruwa a goben. Ku yi shawara ku tsayar da magana ɗaya, ina sauraron ku, idan kun tsayar da magana ina cikin motata." Yana gama faɗin haka bai ko kalli inda Bahijja take ba, ya juya ya tafi. Haka ya dinga jinsa cikin wani sabon nishaɗi, yana jin nasara a jikinsa, lokacin samun sauƙin Muhammad ɗinsa ya yi. To, shiru Bahijja ta yi tana sauraron dukkan hayaniyar jama'a ƙauyen da har yanzu ba su daina hayaniya ba. Mai gari ya ce, "'Yata, wace shawara kika tsayar? Kin dai ji abin da jama'a suka faɗa. Meye mafita? Ni dai tabbas na yarda da duk abin da kika faɗa za ki yi, za ki iya ne yasa kika faɗa hakan. Amma yanzu gashi komai yana dab da ƙure mana. Muna kan damanmu ta ƙarshe ne. Ni dai yanzu ba ni da wani abu da zan ce, muna ga Allah muna gare ki, ko me kika faɗa ina bayanki. Sai dai kuma ki duba maslaha jama'a da kuma abin da suke so." "Ranka ya daɗe, ban samu goyon bayan da nake nema wajen jama'a ba, amma duk da haka zan yi abin da kake so. Na so a banni mu je ga kotun, ba don komai ba sai don na nuna wa jama'ar ƙauyen nan cewa su san ‘yancinsu ko don gaba, domin ko a can birni akwai irin azzaluman masu kuɗi da suke taƙama da dukiyar da Allah ya ba su don su danna haƙƙin wani, amma da zarar an je kotu sai Allah ya taimake su su yi nasara a kan haka. Amma shi nan ya zo ya tsorata ku, yana muku barazana har sai da ya gama jefa ku cikin tsoro. Na sani ba abu ne mai sauƙi ba raba mutum da inda yake rayuwa lokaci guda. Wannan kaɗai zan duba na yi wa kowa uzuri. Don haka ranka ya daɗe, zan yi abin da kake so da kuma wanda jama'ar ƙauye ke buƙata. Insha Allahu, yadda na yi alkawarin zan taimaka muku zan yi, farin cikinku shi ne nawa, don haka na amince zan masa abin da yake so, amma fa ba don na ji tsoron furucinsa ba, a'a, na yi ne don ganin hankalin kowa ya dawo jikinsa, saboda wanda suke ganin kamar ba zan yi abin da na faɗa ba, to don haka na amince. Nan da nan guri ya cika da sowa, kowa ya shiga murna, da ƙyar mai gari ya dakatar da su, sannan Bahijja ta ce, "Ku je ku kirawo shi, Amma fa da sharaɗin da zan bashi, idan ya yarda zan amince, idan kuma ya ƙi, to ni ma a gobe zan maka shi a kotu, a yi masa magana ya zo ya ji nawa dokokin. Jan haka da dama jama'a wurin jikinsu ya yi sanyi, ba jimawa sai gashi ya dawo tare da ‘'yan aiken nan suka haɗa ido da Bahijja, nan ta yi saurin ɗauke kanta tare da ɗaure fuska. Ƙyale ta yi, ya bai da dubarsa ga mai gari ya ce, "Ranka ya daɗe, kun tsayar da mafita kenan? To, a ina muka tsaya?" Mai gari ya ce, "Ga ta nan, ita ce za ta yi maka bayanin komai." Ya ce, "Babu komai." Na ya mai da kallonsa gare ta ya ce, "Ke nake sauraro," ya faɗa cikin dakewa da shan ƙamshi. Na ji na janye shigar da ƙara kamar yadda na yi furuci a baya, na kuma yadda zan zama likitar yaronka, amma kafin nan ina da wasu sharuɗa da zan baka kafin nan. Idan ka yarda da su babu musu, sai ka tsayar da ranar da kake so na fara duba yaronka, idan kuma ka ƙi zuwa kotunmu yana nan babu fashi. Murmushi ya yi ya ce, "Ke nake sauraro, ki faɗa komai tsauran abin da za ki faɗa ba na jin zan ƙi amincewa, ki faɗa na ji." To sharaɗi na farko shine ba na son ka shiga rayuwata ko yi min shishshigi a kan duk wani abu da za ka gani a tare da ni. Ka bani na yi aiki na na matsayin likitan ɗanka, babu ruwanka da rayuwata. Sai na biyu, ya zama dole a rubuta takarda ta yarjejeniyar ka janye batun koranmu daga ƙauyenmu idan har na zama likitan ɗanka. Babu magana biyu, da zarar yaronka ya samu lafiya, to babu wata dangantaka a tsakaninmu da kai, babu wani abu da zai sake shiga tsakaninmu bayan ofa ɗinka ta gama aiki. Sai na uku shine za mu rubuta, ka saka hannu, ni ma na saka, haka shi ma ranka ya daɗe. Za ka je ka bugo kwafi uku, ka ɗauki ɗaya, ni ma na ɗauka, shi ma ya riƙe nashi. Ina ganin idan ka karɓi wannan tsarin to kawai ka faɗi ranar da kake so na fara duba yaronka. Ni a shirye nake, ka ji waɗannan su ne ƙa'idojina, idan ka yarda to shi kenan, idan kuma har ka saɓa ɗaya daga ciki, ina iya janyewa na kai ka kotu, domin ni ba na haɗa hanya da dukkan mutumin da yake karya alkawari. Da gama faɗin haka cikin ɗaurewar fuska, shi kuwa sai abin ya ba shi dariya, domin duk abin da ta faɗa babu wani abu da zai sa ya ji ba zai amince ba, domin shi ko kaɗan bai ga wani abu mai wuya ba cikin sharaɗin da ta gindaya masa ba. Miƙewa yi ya ce, "Ba ni minti 2 ina zuwa." Jim kaɗai ya je ya dawo ɗauke da wani fayil da wasu tarin takardu, ya ɗauko wata farar takarda ya fara rubutu. Duk gurin aka yi tsit kamar kurame. Nan ya gama rubutu abinsa ya miƙa mata ta fara dubawa. Duk abin da ta faɗa babu wanda ya manta, komai ya rubuta. Nan ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, "Ya yi, ba ni biro mu saka hannu." Nan ya miƙa mata ta karɓa ta saka hannu, sannan ta miƙa wa mai gari tare da nuna masa inda zai saka hannu. Nan ta miƙa masa ta ce, "Gashi kai muke sauraro, ka je ka kawo mana namu kwafis ɗin sai mu tsayar da rana." Babu damuwa, nan ba da jimawa ba zan kawo muku. Yana gama faɗin haka bai ɓata lokaci ba ya sallama da su ya miƙe ya tafi zuciyarsa cike da nishaɗin samun nasarar da ya yi tare da jinjina wannan kaifin basira na wannan baiwar Allah da bai san sunanta ba. Koma dai meye shi dai yana ganin shi ne ya fi su cin riba, kuma da wannan tunanin ya ƙarasa motarsa ya ja ya tafi. To bayan tafiyarsa nan kowa ya shiga murna tare da jerowa Bahijja godiya da yi mata fatan alheri cikin rayuwarta, wani irin farin ciki ya shiga ratsa mata zuciya, domin kowa ta ɗaga ido ta gani sai ta ga tarin farin ciki a kan fuskarsa, haka ita ta dinga jin nata farin cikin yana ƙaruwa, ta ji ta tamkar ba ta da wata damuwa domin muradinta ya cika, ta cika wa tarin jama'ar ƙauyen muradinsu.